الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta wannan kafa ta yaɗa bayanai da wannan darasi da yake zuwa daga masallacin mai martaba sarki wadda yake ƙofar fada, muna muku barka da zuwa. Yau 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna farkon Suratul Isra, wadda a jiya mun fara karatu a ciki kuma lokaci ya ritsa mu. Za mu karanta ayoyin wato kamar haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. الحمد لله. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka ambata, ya buɗe wannan sura da subhana. Mun yi bayani akan matsayin subhana ko tasbihi gwargwadon hali. Mun zo yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke maganar ya tafiyar da bawan shi lailan da daddare, wato bi abdihi. Muna magana akan bi abdihi, wato lokaci ya tsayar da mu ko kuma lokaci ya ritsa mu. Mun kama ganganun Ibn al-Qayyim akan girma na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma da yadda ya sa Allah yake ambaton shi da wato bawa. Mun gani a nan Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. A wata ayar kuma ya ce wa annahu ko wa innahu lamma qama Abdullah. A wata ayar kuma yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Duka waɗannan gurare Allah ya ambaci annabi da bawa. Haka kuma ake karantawa cikin tahiya kullum: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan suna na abdu, Ibn al-Qayyim yake cewa shi manzon Allah, kamar yadda ya ambata a cikin littafin sa na Tariqul Hijrataini, yace manzon Allah shine akmalul khalqi, mafi cikar halitta gaba ɗayanta. Don haka ba na ƙasa ce yasa aka ambace shi da bawa ba. Kada ka ji an ce abdu ka ɗauka akwai wani na ƙasu, ba na ƙasa ba ce. A'a, hasali ma shi annabi shine akmalul khalqi, cikar halitta babu irin tasa, halittar kuma da ba ta karɓan wani abu na ƙasƙanci. Haka Allah ya halitta manzansa. Hasali ma da ƙwaƙwalwar shi da idanun shi da sauran halittarsa dukkansu sun fi na kowane irin halitta a duniya. Haka Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Akmaluhumul ubudiyyatu lillah, ya fi kowa cikar ibada. Babu wani mai ibada irin ta manzo Allah. Babu wani wanda zai tsaya ya ce ya bauta ma Allah kamar manzo Allah. Wanda ma ruwayoyi suna tabbatarwa in sallah ce da daddare shi kaɗai yake sai ya kwana. Aisha matar shi take ba da labari cewa ya manzon Allah, Allah ya maka gafara, amma kafafuwanka har kumbura suke saboda tsayuwar dare. Yace ya Aisha, in Allah ya gafarta mun ban zamantowa bawan Allah mai godiya ma Allah. To idan ka kwatanta kanka da kai baka samu gafarar ba, neman ta kake, baka irin wannan tsayuwar. Kuma mun ga irin abun da Huzaifa, nake tsammani in ban manta ba, da ya samu manzo Allah yana sallah da daddare sai ya jona. Yana dai tsammanin in an gama suratul baqara za a tsaya ko za a yi ruku'u, abu dai ya gagara. Manzo Allah ya ci gaba saboda tsabar bauta, ya ci gaba yana karatu, ya koma suratul nisa'i, ya kammala, ya dawo suratul ali Imrana, wanda daga ƙarshe dai ba su kammala wannan sallar ba sai ga Bilal yana kiran wato as-salatu, ita ce sallar asuba. Wannan nuna manzo Allah kwana yake wani lokaci saboda tsabar bauta. Mun ga kuma hadisin da ya zo yake magana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake nuna cewa wata rana manzon Allah ya tsaya yana sallah, yana roƙon Allah abubuwa guda uku. Aya guda ɗaya ke maimaitawa: in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in takfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan ayar ita yake ta maimaitawa. Yayi addu'o'i a cikin wannan sallah, Allah ya karɓi wasu addu'o'in. Wata addu'ar ko manzo Allah, Allah ya ce masa ba zai karɓa ba saboda kaddarar Ubangiji ta riga ta shiga ciki na cewa al'umma ta zamanto abu ɗaya. Manzo Allah ya ce, ai Allah ya ce masa a'a, saɓani za a yi ta samun sa, kuma shine abin da muke ciki a yau. Amma ba shine abin da muke magana ba. Muna magana yadda annabi ke bautar da kansa a gaban Allah. Malamai suka ce irin wannan ibada da ya mai da kansa bawan Allah, aiki tukuru dare da rana, to shi yasa Allah sai ya ambace shi da abd. Shi yasa wasu malamai suka ce shi wannan tashrifan ne wa takriban li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato Allah ya kira shi da wannan bawar saboda nuna jinjina da girman bauta da yake. Ashe girmamawa ne ga Allah, ai girmamawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaukaka ce. Shi yasa a nan Ibn al-Qayyim yake cewa akmaluhum ubudiyyatu lillah, yafi kowa cikakkiyar ibada ga Allah. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم، dan haka annabi ya kasance aqrabul khalqi ila Allah, shine mafi kusa duk wata halitta, babu wanda yake kusa da Ubangiji kamar annabi. Annabi ya fi kowa kusa da Allah. Wa azamuhum indahu jahan, duk wani wanda yake jin ko yana da matsayi ko ɗaukaka ko wata daraja a gun Allah, to daraja da Allah ya annabi yake da ita a gun Allah ta fi ta kowa, babu wanda ya samu wannan matsayin. Wa arfa'uhum indahu manzila, kuma shi annabi shi ne yafi dukkan mutane samun maɗaukakin matsayi a gurin Allah. Ba wanda yake da matsayi irin na annabi a gun Allah kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko malamai suka ce likamalihi fi maqamil ubudiyya, saboda cikar annabi a matsayin bauta, shi yasa Allah ya ɗauke shi ya bashi wannan daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da wannan girma ya hana a yi masa shishigi, a kai shi wani matsayin da shi bai kai kansa ba, ya hana wannan. Shi yasa wata rana ya ce, ya ku mutane, ba na son ku rinka ɗaukaka ni sama da matsayin da Ubangiji ya ajiye ni. Innama ana abdun, ya ce ni bawa ne na Allah. Saboda haka mai jin yana nema ya mai da shi kamar Allah, ya ce baya so.
Shi bawa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace kada ku yi min irin yadda mutanen Almasihu suka yi, domin su da suka kalli wasu mu'ujizoji daga Annabi Isa sai suka ce masa Allah ne, a wani ɗayan kuma suka ce ɗan Allah ne. Shi yasa suka samu Allah Ruhu, Allah Isa, Allah Uba. To kuma kai ka san ko a cikin gidanka ne matarka guda ɗaya aka sa katti guda uku, kuma kowa tana musharaka da shi, ka san ba za a shirya ba. Wannan duniyar gaba ɗayanta ta Allah ne, don me za ka mai da ita tana da alloli uku? Waye yake ruwan sama? A in dai Allah na sama zai saukar da ruwan sama, to ai na ƙasa zai ce za a jika masa kaya. Zai iya yiwa, saboda haka kenan za su samu rigima. Yawa, sannan Allah na ƙasa yana son ya kashe wani, saboda shi ma Allah ne ajalin wancan yayi agunsa zai kashe shi, to na sama zai ce lokacinsa bai yi ba, don haka ba zai mutu ba. Kaga kenan da kawai sai mutane su dawo yan kamun kafa, tunda yanzu sun allolin sun zama uku, kaga sai ka je gurin wancan ka kama kafa ka ce to ko wannan yana son ya kashe ni, kar a yadda da Allah amun alfarma. Ina, ai hankali ma ba zai yadda a ce wai wannan duniya tana ɗauke da alloli uku ba, wallahi hankali ma ba zai yadda ba. Babu gidan gwamnati da yake ɗaukan gwamna uku, billahi lazi kowace jiha ba a isa ba. Kawai a samu gwamna ta kudu, a samu gwamna ta arewa, kuma a samu shi kuma wani gwamna na tsakiya, kuma a jiha ɗaya. Kuna ganin zai yiwu? To sai Allah ne kawai ka zo ka raba su gida uku ka ce wai akwai wani na sama, akwai wani na ƙasa. Ka ji ana cewa Allah na sama, akwai na ƙasa kenan. To kaga dole in kuma an samu na sama aka samu na ƙasa, to za a samu na tsakiya, shi kuma yana nan ɗan miliyon. So shi yasa Ubangiji ya kawar da wannan maganar, ya ce law kana fihi ma alihatun, da a sama a cikin ƙasa alihatun akwai wani Allah ba ni ba, in ji Allah, la fasadata, ya ce da saman da ƙasan duk ɓaci za su yi, saboda umarni ba za su rinka tafiya ba. A yanzu wannan ranar ba layi take bi ba, duk yadda muke ga tana gudana ai layi take bi, kuma wanda ya halitta ta shi ya ajiye ta akan layi, ko wata isa ta kauce ba. Inda akwai wani Allah haka kawai zai ce fa ranar nan ta dame su. In akwai wani Allah a ƙasa zai ce kai ni me yasa ake sako mana wannan ranar ne kam? Dan haka sai ya ture ta kawai ce bai yadda ba. Shi sa Allah ya ce da akwai Allah a sama kuma akwai wani a ƙasa, la fasa da ta, da saman da ƙasan duk ɓaci za su yi. Wani yana nuna maka Allah guda ɗaya ne mai control ɗin duniya, babu wani kuma sai shi. Shi yasa annabi ya ce kada ku ɗora ni irin yadda mutanen Masihu suka ɗauki Almasihu suka mayar da shi ya zama Allah, kar ku mayar da ni haka. Ana Abdullah, ni bawan Allah ne. Sai annabi ya ce faqulu, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzan Allah, Muhammadun Rasulullah. To wannan duka tsananin bauta ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya girmama shi, ya karrama shi, ya ɗaukaka shi, ya daraja shi, yake cewa subhanallazi asra bi abdihi wa innahu lamma qama Abdullah wa in kuntum fi rabbin mimma nazzalna ala abdina. Duka waɗannan ayoyin suna nuna matsayin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin Allah ya kira shi da bawa. To amma ba kaskanci ba ne. Shi yasa malam ya ambata a nan ya ce wa zikruhu subhanahu wa ta'ala bi sidmatil ubudiyya. Sarki ya tabbata ga Allah, ambaton da yayi mu annabi da siffanta shi da bawa, wannan fi ashrafi maqamihi maqamatihi, yana daga cikin mafi girman matsayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fi maqamil Isra'i, a matsayin Isra'i da Allah ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kira shi da bawa, haisu qala subhanallazi asra bi abdihi, yadda Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bawansa, ya tafiyar da shi da bawansa. Kuma na gaya muku a wannan tafiyar ce Allah ya shar'anta salloli guda biyar, bayan da an shar'anta su guda 50.
Kai da komowar Annabi sallallahu alaihi wasallama da tausayi da yake faruwa daga Annabi Musa zuwa ga manzon Allah, cewa ya roƙa ma al'umma sauƙi, ba za su iya sallah 50 ba, wanda duk wannan ruwayar kowa ya santa. Sallah ta dawo guda biyar, amma saboda rahamar shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya guda biyar zan ba shi ladan guda 50. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah da ya yi ma Annabi irin wannan tafiya ta dare ɗaya. Wa fi maqamin da'awa, amma a wajen da'awa kuwa na so a fahimci cewa a matsayin tafiyar Isra'i Allah ya ambaci Annabi da bawa. Wannan girma ne, girmamawa ne, daraja ce Allah ya ba mu Annabi. A wajen matsayin da'awa sai Allah ya ce ma Annabi wa annahu lamma qama Abdullah yad'u, lokacin da bawa na ya tsaya yana kira na, inji Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi maqami tahaddi, a wajen kalubalantar duniya sai Allah ya kira Annabi da cewa wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance kuna da shakku, mimma nazzalna, daga abin da muka saukar, ala abdina, a bisa bawanmu, to fatu bi suratin. Wannan duka wato a cikin tafsirul Alqasim ya kawo wannan bayanai na cewa ashe gidaje uku nan ko gurare uku da Allah ya ambaci Annabi da bawa, to kowanne matsayin daraja yake da ita, ɗaukaka ce. Can an ambace shi da bawa, an tafi da shi cikin dare, an bashi salloli da darajoji iri daban-daban. Nan kuma a matsayin yadda yake da'awa, yana kira zuwa ga Allah, nan ma matsayi ne mai girma. Nan kuma a matsayin ƙalubalantar duniya gaba ɗaya, ga wani bawan Allah, annabin Allah, ya ƙalubalanci duniya da abin da ya zo. Duk duniya in akwai mai shakku akan Alƙur'ani, to ana ƙalubalantarsa ya zo da wani abu da yake jin ya kai Alƙur'ani. Fa'tu bi suratin min mislihi. Wannan matsayi ne na girmama Annabi, ya ƙalubalanci duk duniya ne, masu fasaha da masu balaga da masu wane ne, duk wanda yake jin ya kai ya fito ya yi magana. Ba wanda aka samu, saboda Alkur'ani ya fi ƙarfin kowa. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce minal masjidil haram, wannan tafiya ta faru ne daga masallaci mai alhorma. To daga nan ne aka ɗauki Annabi ilal masjidil aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa. Malamai suka ce wannan bayanin lil ibtida'il isra'i wa intihaihi. Wannan ayan tana nuna bayanin faruwar Isra'i da kuma karewarsa. Ay jalla sha'anuhu, buwayar Ubangiji ta ɗaukaka, wa tanazzaha an kulli naqsin, kuma Allah ya tsarkaku daga dukkan wata naƙasa. Haisu asra bi abdihi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ta yadda Allah ya tafiyar da annabinsa wajen Isra'i fi juz'in min al-layli, cikin wani yanki na dare, min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alharma, alladhi bi Makkah ila al-masjid al-aqsa alladhi bi Falastin. Wato Allah ya tafiyar da Annabi daga masallaci mai alharma wanda ke cikin Makka, kuma aka tafiyar da shi zuwa ga wani masallaci mai nisa, shine masallacin Falastin wanda ake kira Baitul Maqdis. Me yasa Allah ya kira Masjidil Haram, wancan kuma ya kira shi Masjidil Aqsa? Malamai suka ce wasfun bi Masjidil Makka bil Haram, Allah ya siffanta masallacin Makka da cewa al-haram, domin cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Amma da ya zo na Falastinu sai ce ilal masjidil aqsa. Suka ce wannan siffantawa da Allah ya yi wa masallacin harami da cewa haram, li'annahu la yahillu intihakuhu bi qitalin fi, saboda shi masallacin baya halatta a wulaƙanta wasu gurarensa da sauran cikinsa da yin yaƙi a ciki. Allah ya haramta yin yaƙi. Wannan ku ko a jahiliya bai bari a masallacin nan an yi yaƙi ba, bai bari an zubar da jini a gurin ba.
Hasali ba Ubangiji cewa man dakhalahu kana amina, wato ko laifi mutum yayi ya zo ya shiga wannan gurin, to sai a jira ya fito. Wannan shi ne ra'ayin wasu malamai, saboda guri ne kana amina, amintaccen guri ne. Don haka shi yasa aka bashi masallacin haram. Ba a zubar da jini a gurin, ba a yaƙi a gurin, ba a tada hankali a gurin, ba a jayayya ta hargowa da tada fitina, haram. Da haka yasa ya samu wannan matsayi da girman daraja, Masjidil Haram. Wala bi saidin saiduhu, kuma ba za a je gurin a tada hankali ana farauta ba. Lokacin da ayoyin nan suke sauka, Makka kamar daji ce, domin akwai dabbobin farauta da suke fitowa. To iya harami ba za a yi farauta ba. Kuma haramin shi wannan haramin ba iya masallaci mai alhurma ne haramin ba. A to ai kaga in iya wancan ne tun lokacin da ake magana, ai faɗaɗa shi da aka yanzu da ya kamata a ce ya wuce iyakar harami. To shi haram ɗin wata area ce mai girma, mai faɗin gaske. Ita ne Annabi ya ce nan duk harami ne. Ma'ana daga Ka'abar, kudu da ita, arewa da ita, gabar da ita, yamma da ita, wato faɗin da yake wannan guraren duk area ana iya kiransu harami. Don haka yanzu ka iya samun wasu gidaje a Makka suna cikin harami ne. Daga Ka'aba akwai gurin da kafin ka je iyakar harami sai ka ci kilomita 9 daga Ka'aba. Su kaga ku ai da nisa. Duk waɗannan gurin haram ne. Allah ya ce ba za a yi yaƙi ba a gurin, wanda ya shiga gurin amintacce ne. Wannan shi yasa ya ba ma wasu dama, mutanen da suke hotel ɗin Zamzam, waɗanda suke hotel ɗin At-Tauhid, wasu wane ne, akwai duk guraren sallah a ciki. Saboda haka wasu malamai suna kafa hujja da cewa waɗannan duk a cikin hotel ɗin suna cikin harami. Da haka shi yasa zaka ga manya idan suka je kawai a nan suke, ba sa ma saukowa balle su gamu da yaku bayi. Abubuwan suna can a sama, suna cikin Zamzam, kuma ga wurin sallah ma keken guri, ga lasifika, duk karatun da su zai yake kamar a gurin yake. So kawai suna zaune abin su a ciki. Ga hotel ɗinka, ka fito, ga wurin sallah a yi sallah, ga abinci, shikenan. A nan za a gama duk kwanakin da za ka yi. In ka ga dama za ka sauko ba, kuma duk saman sa kasuwa ne. Saboda haka duk abin da kake so za ka saya a gurin, ba sai ka sauko ba. So wannan haram. Wasu malaman ku suka ce a'a, ai ya kamata a ce ka sauko ƙasa inda Ka'aba take ka zo gurin, ai ya fi da a ce a can sama kake, kana sama da Ka'aba. Wannan dai jayayya ce ta malamai, kuma ba ita muke magana ba, muna maganan girman harami. Idan ka bullo daga Madina za ka samu inda ake kira Masjidu Aisha. Daga Masjidu Aisha kafin ka iso harami kilomita ɗin suna da yawa. To ashe kenan tunda Annabi ya ce a raka Aisha ta ɗauko harami daga can, domin can ne iyaka na za ta iya ɗaukan harama ta shigo garin Makka, ta shigo harami, ta yi ɗawafi, ta yi umra. To sai suka ce nan haddul haram ne, nan ne inda yanzu idan ka zo Masjidu Aisha daga hanyar ka ta Madina kafin ka shigo garin Makka ka shigo harami, duk wannan nisan da yake tsakanin wannan area duka gaba ɗaya suna cikin harami. Shine abin da wasu malaman suka ce, saboda ai Annabi nan ya tura ta, bai bari ta ɗauki harami a gindin Ka'aba ba. Yace Abdurrahman ka kai ta can Hillu, shine Masjidu Aisha inda aka gina sai zamanto masallaci, shi ake kira Masjidu Aisha, amma can shine Hillu. Saboda haka ta ɗauko harami daga can. To kaga wannan yana nuna maka faɗin harami yana da girman gaske. Shi yasa duk ƙare-ƙaren da ake yanzu na masallacin harami har yanzu bai fita daga haram ɗin ba. Saboda haka duk wanda ya shigo cikinsa ya tsaya ne cikin Masjidul Haram. To Allah ya tafiyar da Annabi daga wannan guri. Sannan inda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan ta kusa da inda gidan Sarkin Fahad yake yanzu, a gurin wanda aka yi masa na masauki idan an zo. Mutane waɗanda suka je aikin hajji suna zuwa gidan, nan ne mahaifar Annabi. Shi ma kuma kaga za ka ɗauke shi yana cikin inda yake iyakar haramin. Min al-masjidil haram Daga masallaci mai alhurma, tare da cewa za a ga akwai maganganu cewa manzo Allah ya tashi ne a daren fi baiti Ummi Hani, a ɗakin Ummu Hani wato yake. Amma wasu malamai suka ce daga nan ne ya tafi masallaci, daga masallaci aka cira da shi. Shi yasa suka ce asra bihi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, thumma urija bihi ila samawati al-ula. Matakai uku ne. Zangon farko daga masallaci mai alhorma, ba a ce daga ɗakin Ummu Hani ba, don shi Alqur'ani abin da ya faɗa kenan, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram, ba min al-baiti Ummu Hani ba ne ko? To amma dai zai iya yiwa daga ɗakin ta ne ya tashi ya zo masallacin, daga masallacin kuma aka cira, daga nan aka isa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis kuma sai sama, duk kuma a cikin dare. To abin da yasa aka ambaci Masjidil Haram da wannan kenan, li'annahu la yahillu intihaquhu bi qitalin fi, baya halatta a wulaƙanta wannan gurin ko ai shishigi da yin yaƙi da zubar da jini ko ai farauta. Wala yaqta wala bi qat'i shajarat, kuma ba za a yanke bishiyar ba. Kaji wani girma da Allah ya ma gurin. Duk mutumin da ya je aikin hajji, wannan iya area gurin da muka faɗa, duk nisansa, in daga nan zuwa kilomita 9 ne, in daga nan zuwa kilomita 6 ne ko 8 ne, kudancin Ka'aba da arewacinta da yammacinta da gabashinta duk ta babbazu. To iya bishiyar da take wannan gurin haramun ne ka kari reshenta, ba za a yadda ba. Don haka shi yasa ma aka ce in Alhaji yana cikin harami ya kuskure ya kari wannan, to sai ya ba da wani abu na fidiya. Yanzu ya sa kansa cikin kurkuku, kuma sai ya fanshi kansa. Dole ka sai wata dabba ka fanshi kanka. To wannan shine, ba a yaƙi a gurin, ba a farauta a wannan area. Kaji tun dama da gurin yake daji, in dai ka zo aikin haji dabba ta fito, to haramun ne, saboda iya harami ne wannan gurin duka, ba iya gindin Ka'abar ce kaɗai haramin ba, haramin ya barbazu, ya yi nisa ta ko'ina. Sannan wannan shine siffar da aka ba wa masallaci mai alfarma, shi yasa Allah ya kira shi da minal masjidil haram. To amma da ya zo kan Masjidil Aqsa, shi bai kira shi da haram ba, sai ya kira shi da masallaci mai nisa. Wa wasafa masjidul Falastin, ana fito da Falastin saboda a can yake, amma ma'anarsa shine Masjidil Aqsa. Mai yasa kuma Allah ya siffanta shi da masallaci mai nisa? Domin Annabi yana cikin garin Makka, ya tashi tafiya daga masallaci mai alfarma, ai kaga ba za a ce masallaci mai nisa ba. Sannan ga irin abin da Allah ya ma gurin, ya haramta yaƙi a gurin, ya haramta farauta, ya haramta karyan bishiyar su a wannan gurin. So shi yasa aka kira shi da haram. To amma Aqsa fa da aka kira shi, malamai suka ce an kira shi ne li bu'dihi anil masjidil haram, shi kuma saboda nisan da yake da shi daga masallaci mai alfarma. Mana idan ka tashi daga masallacin Ka'aba, wato da raƙuminka in garma mai tafiya wanda yake da saurin tafiya, ka hau shi kace kana son zuwa Masjidil Aqsa wanda yake ƙasar Palestine, wato kwana nawa za ka yi da wannan raƙumi in kana tafiya? Malamai suka ce mai tafiya akan raƙumi in garma, to duk inda raƙumin ya kai da sauri, ka hau shi daga masallacin Ka'aba ka ce za ka tafi Palestine, wannan masallacin Aqsa, to komin saurin raƙumin aƙalla sai ya yi wata guda yana tafiya, sai ka yi kwana 30 ko kwana 29, shi ne wata guda. Wannan yana da nisa. To amma raƙumi da zai yi wata guda ko kwana 29 yana tafiya da zan ya kai Masjidil Aqsa, amma abin mamaki sai a cikin yankin dare Allah ya yi wannan tafiyar da Annabi, ba ma Aqsa din ba tukunna, ya tashi ne daga Ka'abar ya isa Aqsa, sannan ya wuce sama, saman kuma saman bakwai ya wuce su, sannan ya kai ga Sidratul Muntaha, duk kuma a cikin dare. Wanda Annabi ya ce duk wanda yake son ya gane nisan tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu shine ya kwatanta cewan wato zai yi tafiya kusan wato ta shekara, wato shekara kusan 100, abin nan shekara kusan abin nan 2000 ake magana, Wato nisan da yake wannan tsakanin. To da kashe za a ke ganin daga nan zuwa sama ta bakwai akwai kusan tafiyar shekara kusan wajen 7,000 idan za ka taka kafin ka isa. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai yi wannan abun a lokaci wato kankani. Wannan yasa aka kira Masjidul Aqsa da kuma abin nan, wato masallaci mai nisa, da kuma masallaci Masjidul Haram aka kira shi da wato wannan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce minal Masjidil Aqsa allazi barakna hawlahu, barakna hawlahu, shi ba masallacin mun masa albarka. Qauluhu ta'ala allazi barakna hawlahu sifatu madhin lil Masjidil Aqsa. Wannan sifa ce wadda Allah ya ba wa masallacin wato shi Aqsa din, an ba shi sifa ta me wadda muka yi masa albarka a gefensa. Kun ga da aka zo aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami, ba a kira shi da barakna ba, saboda nasi ya riga ya tabbatar da masallacin Ka'aba mai albarka ne. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubaraka. Don haka baka buƙatar wani bayani, Allah ya yi shi mai albarka. Amma Masjidil Aqsa sai Allah ya ce barakna haulahu, mun yi albarka ne a gefensa, kamar albarkar tana kewaye da me, da masallacin kenan. Shi yasa malamai suka ce sifatu madhin, wannan sifa ce ta yabo da jinjina da kirari lil Masjidil Aqsa, wato ga masallaci mai nisa. Ai jalla sha'anuhu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafiyar da bawansa ne cikin dare daga wannan masallaci na alhurma zuwa wancan masallaci mai albarka, allazi ahatna jawanibuhu bil barakati, wato diniya wa dunyawiya. Wato shi masallacin Aqsa an masa albarka iri biyu: akwai albarka ta duniya, akwai albarka kuma wato ta abin nan za a ce wato ta addini. Albarkar duniya, malai ce amal barakatu diniya, albarka irin ta addini da aka yi wa Masjidul Aqsa, wato masallaci mai nisa, albarkar da muka yi masa, wa min mazahiri ya ce yana daga cikin bayyaduwar ta a fili, anna hadhihi al-ard, wannan ƙasa din, allati hawlahu, wanda take gefen masallaci mai nisan nan, ja'ala Allahu ta'ala, Allah ya sanya ta muqirran, matabbata ce, li kathirin min al-anbiya'i, mafi yawan annabawa sun je wannan ƙasar, ka Ibrahim, kamar Annabi Ibrahim ya je wannan ƙasar da masallaci, wato ƙasar Palestine. Saboda haka kenan inda ku annabawa suka zamanto kamar matattararsu ne, to gurin yana da albarka, don ba a masallacin suke taruwa ba. Shi yasa Allah ya kira shi da allazi barakna haula. An gane, duka annabawan nan idan suka zo sai sun yi sallah a wannan gurin, sannan kuma suna rayuwa a gefe gefensa. To duk inda annabi ya tsaya kuma akwai albarka. Duk inda annabin Allah ya tsaya to akwai albarka. Suka ce ka Ibrahim, kamar Annabi Ibrahim ya je wannan gurin, wa Ishaqa, da kuma Ishaqa shi ma ya je wannan gurin, wa Yaqub, da Annabi Yaqub shi ma ya je wannan gurin, wa Daud, da Annabi Daud shi ma ya je wannan gurin, wa Sulaiman, Annabi Sulaiman shi ma ya je wannan gurin, wa Zakariya, kuma Zakariya ma ya je wannan gurin, wa Yahaya, haka Annabi Yahaya shi ma ya je wannan gurin, wa Isa, Annabi Isa ya je wannan gurin. Sannan uwa uba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gurin. So kasa wannan guri an masa albarka ko ba na jin a ƙasashen duniya irin su Amerika, irin su Najeriya, akwai cewa wani tarihi da ya nuna annabawan nan sun ziyarci waɗannan guraren. To kaga kenan inda Allah ya sa annabawa irin waɗannan, Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Daud, Suleiman, Zakariya, Yahaya, Isa, annabawa wajen takwas, duk a ce maka sun je wannan gurin kuma sun yi sallah a wannan gurin, wannan gurin yana da albarka. Kuma shi ne ƙasar yankin ƙasar Sham da ake magana. An gane? Ita ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata albarka. Wa qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce Wali Sulaiman riha, Annabi Sulaiman mun fore masa iska, asifatan, wata mai gudana mai ƙarfi, tajri bi amrihi, tana gudana da al'amarinsa, da umarninsa. In ya ce iskar ta yi tafiya, za ta yi tafiya. In ya ce ta tsaya, za ta tsaya. Ba iska ce mai gudu, mai tafiya, tana tafiya da wato da umarnin Suleiman. Yana tafiya da ita ina? Ilal ardi allati barakna fiha, zuwa ƙasar da muka yi mata albarka a cikinta. An gane? Kaga kenan wannan yana fito da ƙasar har yanzu, cewa Suleiman da iska ma ya tafi wannan gurin, ilal ardi allati barakna fiha. Wa qala subhanahu fi sha'ani Ibrahim, akan sha'anin Annabi Ibrahim kuma ga abin da Allah yake cewa na cewa Annabi Ibrahim ya je wannan gurin, domin yana so ya fassara allazi barakna haulahu. Da Suleiman Allah ya ba da bayaninsa cewa yana da iska wanda yake tafiya da ita ilal ardi allati barakna, zuwa ƙasar da muka yi mata albarka, ita ce ƙasar Sham. Me faru da Annabi Ibrahim? Shi kuma Annabi Ibrahim yake cewa, Allah yake faɗa akan sha'aninsa, wa najjaynahu, mun tseratar da Annabi Ibrahim, wa Lutan, da Annabi Lut, zuwa ina? Ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, zuwa ƙasar da muka yi mata albarka a cikinta ga talikai. Wal maqsudu bi hadhihi al-ard, abin da ake nufi da wannan ƙasar da duk ake magana ita ce ardu Sham allati minha Falastin, wanda a wannan ƙasar ne yankin Falastin yake cikinta, ita ce yankin ƙasar Sham. Wannan albarka ce wadda Allah ya yi ma wannan yankin na addini, a ce maka annabawan Allah duk sun ziyarci wannan gurin. Kai, a wani kaulin ma cewa ake babu wani annabi wanda Allah ya turo aka ambata cikin Alkur'ani face sai ya je wannan gurin. Kaga kenan ƙasar tana da albarka dangane da abin da ya shafi addini, domin duk annabawa sun bauta ma Allah a wannan gurin, don haka akwai albarka a wannan gurin. Sai ce ammal barakatu dunyawiyya, to albarka ta duniya ba wanda aka yi ma wannan gurin, albarkar duniya da Allah ya ba ma wannan gurin. Fa min mazahiri ya ce yana daga cikin abin da ya bayyana na cewa Allah ya yi ma gurin albarkar duniya shine kasratul anhar, akwai yawan ƙoramun ruwa, wato wuri ne mai fadamomi na ruwa, kuma duk gurin da yake da ruwa akwai alamar cewa yawa da ɗan adam da dabbobi duk za su so rayuwa a gurin, saboda albarkar wannan ta duniya ce. Wal ashjar, sa'an nan akwai bishiyoyi a gurin, ba irin ƙasa ce wadda ba ta da bishiyoyi ba, babu sahara, don haka akwai ƙoramin ruwa, akwai kuma abin da ya shafi bishiyoyi. Wasimar, sannan akwai 'ya'yan itace kala-kala daban-daban wadda Allah ya musu a wannan gurin. Wazzuru'i, da kuma tsirrai iri daban-daban wadda Allah ya na fulawa, na ado, na wane ne, duk Allah ya yi ma wannan gurin. Kaga ƙasar tana da albarkar addini, tana da albarka ta duniya, ta rayuwar duniya. Fi tilkal amakin, ya ce duk waɗannan abubuwa da muka ambata suna nan a waɗannan guraren. Qala ba'dul ulama, sashi wasu malamai suka ce wa qad qila fi khasa'is al-masjid al-aqsa, wasu malamai sun ce ɗaya daga cikin abin da aka keɓance wannan masallaci mai nisa, annahu muta'abbidul anbiya as-sabiqin, wato shi guri ne na bautar annabawan, dukkan annabawan da suka riga annabi, dukkan annabawa, tunda shi annabi shine cikamakin annabawa, to duk wani annabi da ya zo kafin annabi ya je wannan gurin ya yi bauta. Sannan kai Annabi sallallahu alaihi wasallama da muka zo da kai sai muka yi Isra'i, ka je ta wannan gurin, tunda a Maka kake, ka je daga wannan gurin ne za mu ɗaga ka kuma a cira ka a yi sama da kai, sannan a baka salloli. Kun ga ai gurin akwai albarka bala. Sannan ya ce wa usriya khatimal annabiyyin, an tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan gurin. Wa mi'rajuhu ila samawati ula, kuma wannan gurin ita ce matakala da Annabi ya yi mi'raji zuwa ga sama madaukakiya. Wa ulul qiblataini, sa'an nan kuma wannan gurin ko shi da wato farko abin nan farkon alqibla kafin a dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ai da Baitul Maqdis ake fuskanta ayi sallah. Kaga kenan wannan yana nuna maka me?
Girman gurin da albarkar gurin da kuma bautar da annabawa suka yi. Yanzu ta annabi sai da aka sa shi wani lokaci yana fuskantar Baitul Maqdis yana sallah kafin a dawo da shi Ka'aba. Wannan ya nuna kenan guri ne na bautar annabawan Allah gaba ɗayansu. Wasanil masjidaini kuma shine na biyu a masallatan duniya, shine na biyu. Wasalisul haramaini, ko kuma waso wasalisul haramaini shine na uku, wanda masallaci mai alfarma na Ka'aba shine na ɗaya, sai masallacin manzon Allah shine na biyu, sai masallaci na uku shine Masjidul Aqsa, wadda annabi ya ce la tashuddu rihal ba'da al-masjidain illa ilayhi. Bayan wannan masallatai guda biyu na haramin Ka'abar Makka da na Madina, baya halatta ka ɗaura kaya don ziyartar wani masallaci in ba wannan ba, sai shi wannan na uku. Su ne kawai za ka yi kaya, amma don ka ɗiba kaya ka tafi wata ƙasa zuwa wani masallaci, ba wanda ya saka, wallahi ba wanda ya saka. An gane? Qauluhu subhanahu wa ta'ala, faɗin Allah da ya ce linuriyahu min ayatina, domin mu nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin ayoyinmu. Shi yasa aka yi wannan. Ai isharatun ila al-hikmati allati min ajliha usri wato asra Allah ta'ala bi nabiyhi. Hikimar da ta sa aka tafi da annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi isra'i da shi, hikimar shi ne domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa manzon Allah ayoyinsa wanda suke da alaƙa da wannan isra'i din. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna girman ayoyinsa da ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya nuna masa waɗannan ayoyi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya bayyana a ciki. Shi yasa malamai suka yi talhisin wasu abubuwa, suka ce wannan aya dallat ala subutil isra'i. Abu na farko, tana tabbatar da cewa annabi ya yi isra'i. Idan wani ya zo yana jayayya ba a yi isra'i ba, to nassin Qur'ani ya tabbata. Saboda ka san akwai rinto iri daban-daban, waɗanda akwai waɗanda suke ganin babu wani, kawai yana nan a kwance a gidansa ne ake ta wannan magana, kaza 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 kaza. Amma Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, ka fito kana magana wa inda tafi, wai ai tunda tafiyar dare ce, wai in ya tashi daga gidansa ma ya je haramin Isra'il, dan haka magana zuwa sama su ba su kaza da kaza da kaza. Akwai yan jayayya suna nan. Anna hadhihi al-aya, malamai suka ce wannan aya dallat ala subutil isra'i, tana tabbatar da cewa an yi isra'i lin nabi sallallahu alaihi wa sallama min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alhurma, ila al-masjid al-aqsa, wato zuwa ga masallaci mai nisa. Sai suka ce amma al-uruju bihi ila samawati al-ula, hawa da shi kuma zuwa ga sama madaukakiya, faqad istadalla alaihi ba'dhum, wasu malamai sun nuna cewa sun kafa dalili ne da ayoyin da suka zo cikin wan najmi idza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, zu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla, fakana qaba qausaini aw adna, fa awha ila 'abdihi ma awha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara. Waɗannan ayoyin dukansu sun zo ne akan mi'raj, wanda kenan daga Masjidil Aqsa Allah ya tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi uruji da shi, wato hawa wacce tafiya ta dare daga masallaci mai alhurma sunanta zuwa masallaci mai nisa sunanta Isra'i. Sannan mi'raji kuma daga masallaci mai nisa aka hau sama, shine mi'raj. Waɗannan ayoyi da muka karanta na wannan jami su ne suke tabbatar da mi'rajin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ibn Kasir, Allah ya da shi, inda tafsirihi li hadhihi al-ayati ya koro hadisai da dama wanda suke nuna bi asanidiha, wato da sanadodi daban-daban da matun nata, wato matan.
Ya faɗa a wurare daban-daban, ya ambaci irin waɗannan na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo fassara waɗannan ayoyi. قال البيهقي: وفي هذا السياق دليل على أن المعراج كان ليلة ليلة الأسري به عليه الصلاة والسلام من مكة إلى بيت المقدس، وهذا الذي قاله هو الحق الذي لا شك فيه ولا مرية. Ibn Kasir ya faɗa a cikin wannan, yake cewa waɗannan ayoyin dalili ne na haƙiƙa cewa daren da Allah ya yi Isra'i da Annabi, to shine kuma daren da Allah ya yi mi'raji da Annabi, tare suke, basu rabu ba. Yace wannan wa hadha alladhi qalahu huwa al-haq, wannan abin da ya faɗa shine gaskiya, alladhi la shakka fihi, abin da babu shakku a cikin sa, babu kuma kokonto. Qurtubi yana cewa sabatatil isra'u fi jami'il musannafatil hadith. Imam al-Qurtubi shi kuma da yazo yace Isra'in Annabi ya tabbata a cikin dukkan littattafan hadisai. Wannan sihahu sittin babu wanda zaka buɗe baka gaba bayanin Isra'in Annabi ba. Don haka abu ne wanda ya wuce a masa shakku, ya wuce a ce za a masa shakku. Dan duk waɗannan sihahu sittin, duk hadisan manzo Allah, littattafan da aka wallafa a sunnar Annabi sun tabbatar da cewa akwai Isra'i, banda ma nassin Qur'ani. Dan haka masu shakku a kansa su daina. Warawa an sahabati fi kulli aqtaril islam. Sannan Imam al-Qurtubi yace kuma an ruwaito maganar Isra'in Annabi a dukkan ɓangarorin sahabbai, duk inda suke a duniya an ruwaito wannan maganar a gurinsu. To me na musu a ciki, me kuma na shakku? Ai babu wani abin shakku a ciki ko. Wa huwa min al-mutawatir bi hadha al-wajh. Saboda haka da wannan fiskar ya zamanto ruwayar Isra'i tabbatacciya ce, kuma tana da tawatur ingantacce. Saboda haka babu wani ma wa zakara Nuqash mimma rawahu, yace shi Nuqash ya ambata cikin abin da ya ruwaito na 20 sahabiyan, sahabai guda 20 sun ruwaito wannan magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi Isra'i da shi. Dubi tafsirin Imam Qurtubi, juz'in sa na 10, shafi da 205, ya yi wannan maganganu a ciki. قال بعض العلماء ما لخصه: ذهب الأكثرون إلى أن الإسراء كان بعد المبعث وأنه قبل الهجرة بسنة. Wasu malamai kuma suna ganin cewa Isra'i ya faru wato bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma kafin a yi hijira da shekara guda. Zuhuri da Ibnu Sa'ad wa ghairihi ma da wasu su, wa bihi jazama wato an-Nawawi, shi ma Imamu Nawawi haka yace. Wa Balik Ibnu Hazm, Ibnu Hazm ya fara fa nuqila al-ijma'u fihi, ijma'i ya ciro wannan labari daga wajen cewa kana fi Rajabin sanata 12 min an-nubuwa. Ana cewa wannan abun ya faru, wannan Isra'in, a shekara ta 12 daga annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan wancan kauli yana cewa da kafin shekara ɗaya ne da ai hijira ko, to kaga kenan ya zama in dai kafin shekara ɗaya ne, to ya zama to tun da ya yi hijira da ya yi shekara 10 ne a Makka ko 13. To idan wancan magana ya ce kafin hijira da shekara ɗaya aka Isra'i, sannan kuma wannan ruwaya ta zo ta ce shekara 12 da annabta, kaga duk maganar guda ɗaya ce, ba ta inda ta saba. So wannan shi ne abin da wasu malaman suke kallo. Daga cikin masail cewa da yake cewa min al-masail allati sara al-jidalu hawlaha mas'alatu akana al-isra wal mi'raj fil yaqaza am fil manam. Akwai abin da ya tada rigingimu a tsakanin malamai, wai cewa wannan Isra'in da aka yi da tafiya mi'raji da aka yi, shin Annabi kam yana farke idanunsa biyu ne, am fil manam, ko yana cikin bacci? Wa bir ruhi, da jikinsa aka yi, wal jasad, da jikin da ransa aka yi, ko kuma da jikinsa? Wato wal jasad, ruhinsa da jikinsa ne gaba ɗaya aka tafi, an bin ruhi faqat, ko da kawai da ran Annabi aka tafi, jikinsa yana kwance a gida? Wannan duk rigima ce. To wannan kuma ina ganin abin da ya kamata mu kauce masa kenan.
Mu dai abin da muka yi imani da shi shine Allah ya yi Isra'i da Annabi da Mi'raj. Domin kada mu kawo shubuha, saboda za ka ga irin wannan rigimar ta malamai ne, amma yanzu sai wani wanda shi ko kawaidi ba zai iya karanta ba, in an yi wannan maganganun sai ya ɗauki wani ɓangare, sai ya tafi ya ta jayayya da mutane. To wannan mu baya daga cikin abin da ma za mu kawo shi yanzu, saboda kada ka samu damar fitina. Abin da Allah yake neman ka da shi shine ka yi imani an yi Isra'i da Annabi, an tafi da shi daga Masjidil Aqsa, daga Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, sannan ila sama'id duniya. Wannan shine abin da ake so ka yadda, kuma ya karɓo salloli kuma ya zo da su, wanda yanzu da ni da kai da ita da wancan da shi, kowa yana sallar. Don haka wannan rigingimu a yi haƙuri da su kawai, a barwa waɗanda suke malamai. Za ka yi ta jin maganganu iri daban-daban, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce linuriyahu min ayatina, domin mu nuna masa ayoyin mu, inji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu, shi Allah, huwa sami'u, Allah shi da mai ji da maganganun mutane, albasiru, ko mai gani da halayyar mutane. Wannan shine abin da za mu aje insha Allah. Darasi na gaba zai dora akan wa atayna Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Muna tawassuli da wannan zama, muna roƙon Allah Ubangiji, ya Allah ka kalli addu'o'inmu, ya Allah muna roƙonka ka ɗauke wannan annoba, Allah ka yaye ta a duniya, Allah ka tsare mu daga ita. Muna roƙon Allah masu yin ƙarya da ita kuma, ko Allah ka shirya su ko ka fallashe su. Don an fara tunanin akwai maƙaryata masu ƙarya, to Allah muke roƙo su tuna in za su yi ƙaryar, addu'o'in bayin Allah da wasu sai sun yi sallah, wasu suna alkunuti a ɗakunansu, wasu suna nan malamai ne a cikin zauruka. Allah fa ba zai bar maƙaryaci ya share ba daga wannan ƙaryar da yake. Don haka a bayyana gaskiyar magana yadda take, a fito da gaskiyar ƙulo-ƙulo, a daina kwane-kwane. Watakila ma sai ka samu shi mai yin ƙaryar ba ma ibadar yake yadda ya kamata ba. To ga bayin Allah, waliyan Allah, salihai, nagartattun bayin Allah, ka ji tsoron abin da za su faɗa a wajen Allah. Allah zai tona ƙaryar maƙaryata. Mu dai addu'ar mu shine muna roƙon Allah ya yaye mana wannan cutar, Allah ya ɗebe ta. Masu ƙarya da ita don cutar al'umma kuma muna roƙon Allah ka fallashe su. Duk waɗanda za su yi ƙarya saboda su cutar da al'umma don wannan corona, Allah Ubangiji ka fallashe su. A nan ƙasar suke ko a waje ko ma a ina suke, inda sun fake da ita don cutar al'umma, to Allah ka wargaza su, ka fallashe su. Muna roƙonka wannan abun ya faru nan kusa, Ubangiji. Ajilan, ba tilasta wa Ubangiji muke ba, amma muna roƙonsa ya bayyanar da wannan abun dan gaskiya ta bayyana ko ina. Allah ka yaye mana waɗanda suka rasa, Allah ka ba su. Talakawa da suke rayuwa cikin kunci, muna roƙon Allah ka yassara musu, Allah ka ba su mafita, Allah ka sanya musu mafita. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Ubangiji ka tsare mu daga dukkan wata fitina, ka zaunar da mu lafiya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.